ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
In zai sai a je ya yi alola, ya buɗe ƙur'anin, ya ɗauka, ya saka cikin takarda, ya sa alama, ya ɗaure. Alƙur'ani dai yaro bai san ƙimarsa ba dama, sai iyaye sun nuna masa. Da iyayen da malaman su ne ya kamata su nuna wa 'ya'ya girman Alƙur'ani. Allah bai taɓa sauka da littafi kamar Ƙur'ani ba. Wannan Alƙur'ani, Allah ya ce innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna. Wallahi sai Allah ya tambaye mu a kansa. Ya ce shine ɗaukakarka, Annabi alaihi da kansa, shine ɗaukaka al'ummarka, kuma sai an tambaye ku a kansa. Wannan littafin mai albarka, innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. A ummul kitabi Allah ce maɗaukaki. To wanda a ummul kitabi yake haka, to nan da aka saukar mana da shi fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahhara bi aidi safara kiramin barara. Haka Ubangiji ya faɗa, fi suhufin mukarrama, abin girmamawa ne da takaddun nasa, marfu'atin mudahhara, wa ɗaukaka daraja a kuma babbar tsarkakewa. Yaro a nusar da shi sanin girma da Ƙur'ani, kar ya dinga ɗaukar Ƙur'ani sakaka. In za a ce makaranta kuma, abin da ya dame mu yanzu, ko yadda karatu irin yadda magabatanmu suka yi ba shi yake bai kusan kamar yadda karatun fankama ake. Ai malami zama ɗan fankama. Yaro yana faran kan karatu an ɗauko masa daga Bakara. Yanzu wannan tsarin karatu aka ɗauka, ai ba a ɗauko inda zai ga girman Ƙur'anin ba. Amma ka ɗauko masa daga ƙasa, an yi masa jizi'i 2, yana ɗauka yanayi, ana sa shi yana ɗauka yana yi. In ya ƙure shi sai aka masa mai izifi 5. Allah saka su Sharu Bala da alheri, suka dinga rubuta irin waɗannan abubuwan don tarbiyyantar al'umma, a ɗora al'umma ne a kan tafarkin Annabi alaihi salam. Allah saka musu da alheri. Sirri ne da shi. Sannan aka zo a ƙarshe aka yi mai izifi 20. To daga nan da mutum ya kai izifi 20, to sai a ce a je wannan yanzu izifi 60 za ka dinga ɗauka. In zai sai a je ya yi alola, ya buɗe ƙur'anin, ya ɗauka, ya saka cikin takarda, ya sa alama, ya ɗaure. Wani daɗi mutum zai dinga ji, ne ma na zama mutum. In zai mayar sai ya yi. Wuraren da ake yin karatun, wuraren da yara za su kama ruwa, an je an aje gwangwanaye, an zuba ruwa. Kowane ko da an yadda mai ɗaukan allo zai ɗauka ko ba shi da ruwa ce, to amma kai ya je boli ko ɓangare sai ya tsarki a jikinsa babu, ko da ba shi da alwala, sannan ya ɗauka. To haka ake ta yi irin wannan. Wannan ita ce hanya da ya kamata a dawo da ita, a ɗora yara ana haka ana haka, tare da karatun da ganin girma, ana sama ana sama har a to in ya gama ya sauka, to kuma sai ya taho daga Bakara yiwu ƙasa. Shi kenan sai taho da hadda, yana ta yin abinsa. To da haka ake yana ga wataƙila da shine za a tarbiyyanci yara su san darajar Ƙur'ani. Amma yaro ya zo ka ce daga Bakara zai, ka ɗauko masa Ƙur'ani izifi 60 ka taho da shi ana bashi, ai kaga ba zai fi girman abun ba. Shi kuma littafi Alƙur'ani yana da wato hususiya guda biyu. Yana da khasiyatun nuduki, yana da khasiyatun tanawuli. Khasiyatun nuduki, shi furta shi ba yanda ake karanta kowane littafi ba ne, shi sai an naƙalta maka. Yanzu in ka zo ka ɗauki alif da lam da mim ko shine a farkon Suratul Baqara, amma shine a farkon Suratul Shari'a Alam Nashara, amma ta iri da ake fassara ake karanta su.
A cikin hasiyatun nuɗuki kenan, nuɗukinsa sai yanda aka ce ake haka Allah ya saukar haka za ka yi. Sai hasiyatu tanawuli, ɗaukansa. Duk littafin da ka sani tun daga zamanin Annabi Adam sai har Allah ya naɗe ƙasa ba irin Ƙur'ani. Shi kaɗai ne littafin da ba a yadda ka ɗauke shi ba sai da alola, amma duk sauran ka iya, amma ban da wani. Wani abu ne daban Allah ya mana baiwa da shi. Subhanahu wataala nawa shi ya damu da Qur'ani da kyau wajen a saukar wahayi nan da nan a rubuta, a tantance shi, a karanta, ya tabbatar haka yake. Duk wanda ya musulunta ce a je a kai shi gurin wani a koya masa Qur'ani, Qur'ani dai, Qur'ani dai, Qur'ani dai. Saboda shi ne tsiranmu, kuma shi ne jagoranmu, shi ne ran. Kuma har yau har gobe in muka sa shi a gaba zai sake busa mana rai. Domin ba kowa ne yake taka doron ƙasa yake da rai a gurin Allah ba, ba kowa ba ne. Wanda ba ya iya canja wani abu, banna ta zo ba zai iya hana ba, ba sai a gurin Allah ba mutum ba ne. A diwanin Ubangiji baya cikin rayayyu. Ran da ya so sai tashe shi, wa man kana mayyitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Sai ya baka wani sannan kake da diwanin sa a rubuta mutum. Wannan littafin shine zai iya raya mu, busa mana rai mu sake da kan daidai, in dai muka riƙe shi yanda ya kamata mu riƙe shi. Komai muke so akwai. A ƙoƙari yaran ai musu wannan, a nuna musu girman Qur'ani da wanda yake da Qur'anin da yawa. Ni da yawa dan na je guraren da ake saukar Qur'ani da kuka nake komowa gida. To nan da za a yi saukar, ran ya kamata yaran su san darajar Qur'ani. To a ran nan malaman makarantar suke zuba da darajar Qur'ani. Sai wane da wane ake samu wasu haka ba. In aka zo, duk wanda yake da zuma a hannu, yake da hannu da shuni, ko ya sai ana ta kambama shi. Malamin da zai darasin ba a fiye mai da hankali a kansa ba. Wani ma yanzu sai an riga ta mana nemi guri a zauna, amma wani da an jima sai a faɗi sunansa ana ƙara ba shi haƙuri wai kar ya ƙosa. Daga ran nan suka gaya wa ɗalibin cewa wannan makarantar ba wannan karatun Qur'ani ba shi ba ne. Kai kayi wanda ya zo zai koya maka shi ma mu damu da shi ba, ga wannan muka damu da shi, saboda in ka girma ɗauki waccan hanyar ka. Da a aikace suka sa shi ya da Qur'ani, duk suka sa shi ya bari wannan littafi. Malam, ai sai an yi a hankali. Wurin da muka je da malam Allah ji kansa, za a yi darasin, malamin da ya zauna ya ce to abin da zan karanta maka yau, sai ce malami na wane shi na kalta mun na karanta, ya ce kwabo da kwabo kamar yadda ya karanta mun haka iki yi mun ijaza. Shi ko malamin sa wane shi ya nakalta masa ya karanta ya ce haka iki. Shi ko malamin sa wane sai da ya je kan Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu, ya ce shi kuma haka annaba sai nakalta masa yayi, annaba sai ce haka yake kamar Jibril ne saukar da shi. Amma wa ya ga girman abin da yi? Ya ce malaka ka ga wannan ya zo ya ba ruwansu da wannan, ya karanta ya tashi. Sarkin Kano Allah ji kansa, Ado Bayero, mun je za a yi karatu lokacin da Malam Sani Hassan Almuqri'u ya zo Kano. Malami ne mai koyar da Qur'ani, ba mutum ba, har alamul jinni koyar da su yake. Har alamul jinni koyar da su karatun Qur'ani yake. Ya zo ya same ni ran Asabar ana ruwa, da Malam Aminu na Kurna wanda ya rasu marigayi suka zo muka gaisa. Ya ce kanan nan taku ba jiha ba ce, kanan ku daula ce. Ki ne mamakin garin nan. Ce yana zuwa ne gari ya ba da hasken ƙur'ani ya tafi, in ya tafi ba zai dawo ba, saboda ya yi haskaka ya ba da amanar annaba sai ya gaba, amma ya san ƙur'ani fiye da duk inda ake tsammani. Malamin nan ya zo ya ta koyar da wannan littafi, aka yi sauka, ya naƙalta karatun. To ran da aka zo za a yaye ɗalibai, kuma aka zaɓi gwanaye, Za a ba su ijaza ƙira'atan wa ƙira'an. Sarki yana da inda za shi riga Allah jigansa. Da ya ji an karanto wane karatun nan da iya yanzu haka na nakalta masa, ni kuma malami na wane shi nakalta mun yanda na karanta ce haka yi. Aka dinga tafiya sai da sarki ya ji an kai kan Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu. A tasalsulul ali aka yi amfani da shi rana. A aka ce sarki na sauri ce a ba inda za shi, wala fasa tafiya yi, sai an gama a gabansa wannan abu wanda ga littafin a nan amma alaƙarsa tana ga al'arshi, duk duniya ba littafi mai wannan sai shi. Haka aka dinga lissafa su, ya ce ƙira'atan wa ƙira'a an baka, amma duk da wani naka kowaye karatunsa bai daidai don in ka bashi daga ran yana izinin ya rushe ko aka bashi kenan an kulle. To wannan littafin aka ce Allah taimake mu, ba mu ikon ganin girmansa. Wa ma wasala man wasala illa bil hurmati, wa ma qada man qada illa bi tarkil hurmati. Ko wani duk kaga ya kai wani guri to da ganin girma ne. A ce Alilul Husari abin da ya bashi daraja kenan wajen karatu. Makarantar gindin itaciyar da yi karatun har ya gama rayuwarsa baya wuce ta a mota. In an taho ya kai ya tunƙasan nan duk da wannan, in an zo gurin sai dai a sauka, a tsaje motar ya sauka a ƙasa ya wuce saboda girma gurin da ya koyi karatun Ƙur'ani. Kaga alfarmar da Allah ya masa, shine mutum da aka samu a wannan zamanin an shigar da shi rauda ta annabi, aka fidda kowa, aka jingina bayansa jikin wato mimbarin annabi, sai ya karanta suratul Hujurat. Girmamawa ce ta bashi wannan. Allah samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alheri.